Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 64. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bai ce mata uffan ba sai da ya gama ƙare mata kallo. ‘Yar ƙarama da ita a gabansa, dan har tsakiyan kanta yana gani, ya rasa yaushe ne ta rena shi da har ma za ta kira amminsa ta dinga yi masa faɗa a gabanta. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda aka tsaya. Ayya ta juju, ka yi haƙuri kaji? Menene abun da na faɗa miki last time? Shine baki ji ba, za ki yi ƙoƙarin shiga tsakanina da ammi ko? A tsorace ta girgiza masa kai, don ta san in ya yi wani maganar ko ta yi wata maganar ita ce ma a ruwa yanda take hannun sannan, domin za ta sha hukuncin da bata taɓa tsammani ba kuma babu mai karɓanta. Ban faɗa miki ki daina shiga sabgata ba? Ko kawai kina son nuna min taurin kanki ya kai har haka ne? Nan ma girgiza masa kai ta kuma yi. Dan takaici da tsabar haushi ya ma rasa ma me zai mata, sai kawai ya furzar da iska yana watsa mata harara. Ya ja baya ya koma falo kawai ya zauna. Alhamdulillah kam. Tunda dai har ma ya tafi. Ya rabu da ita, ta ji daɗi. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta kalli jikinta da ya saura ya iya wannan rigar robar ce mai bayyana shape sosai, tunda dai ya riga da ya yasar mata da after dress ɗinta a ƙasa. Zuciyarta na bugawa, ta yi ƙarfin halin zuwa dining ta kwaso food flask ɗin nan ta kawo su falo ta dire su a gabansa, kafin nan ta koma ta ɗauko plate da cokali haɗe da ruwa mai sanyi ta koma ta kawo masa. Duk wannan je ka dawo da take yi bai ko ɗaga kansa ya kalle ta ba. Idanuwansa na a ƙasa kuma ya san abin da take shirin yi. Sunkuyawa ta yi a gabansa ta fara buɗe kular tuwo, ta ɗauki malmala ɗaya ta saka a plate, tana ƙoƙarin ɗaukan na biyu ne. Ya ɗago da niyyar ce mata ya isa, domin shi in ma ba dan ta amme ba bai ma ga abin da zai sa ya kai wannan abincin a bakinsa ba. Saukan idanuwansa ya akan nonuwanta da suka fito fili ɓaro-ɓaro da su, kana ganin su ka kalla ba sai an ce maka ga halin da suke ciki ba. Daga waje zaka fassara wani wasu matsaya suke su ɗin. Musamman ma yanda take zuba abincin su ma suna motsi kamar ana taɓa su. Da sauri ya kawar da idanuwansa a kai, sai dai kan wani zuciyar yana ce masa ka ɗan sake kallo sau ɗaya kawai tunda dai sun burge ka. Ai kuwa biye wa zuciyarsa yayi kuma mai da idanuwansa a kai yana kallon nonuwanta. Kanta a ƙasa tana zuba masa tuwo da yanzu shine malmala na uku. A hankali ta tambaye shi haka yayi ko ta ƙara. Sai da ta ji shiru babu amsa, hakan yasa ta ɗago kai don ganin ko bacci ya ɗauke shi ne a zaune. Sai ta ga saɓanin haka, inda ya ƙura wa idanuwanta, inda ya ƙura idanuwa yana kallo ya sa abun nan abun can. Ganin abun nan nata yake wa wannan mayan kallo yasa ta yi saurin saka hannuwa ta ja rigar zuwa sama ta rufe su. Cikin wayan cewa ya dawo hayyacinsa ganin ta kama shi yana kalle mata ababenta. So hakan da ya faru bai mishi daɗi ba, yanzu sai ta rena shi ma. Ana sa a nashi tunanin sai ta rena shi tunda dai har ma ya kama kallon abubuwanta. Cikin borin kunya ya soma faɗin, kin ga wayannan balon-balon ɗin, duk sanda na kuma ganin su a gantale haka sai na saka allura na fasa su. Daga nan hankalinki sai ya kwanta. Kin wani saka kaya da ya fito da su waje don ki nuna min kin girma kina da balon-balon. To na gani ba su burge ni ba. Ki kuma bari ma nan gaba ma na gansu, to sai dai ki gani a waje. Bari in gaya miki, stupid kawai. Fashe su zan yi. Ya ƙara shi magana yana ya tsine fuska kamar ma wanda ya ga kashi. Yana magana yana nuna mata nonuwanta da hannu. Kallon ƙirjin nata da yake nunawa da hannu ta yi, tana jujjuya maganar nasa a kanta, wato nonuwanta ne yake kira da balon-balon. A zuciya ta furta, lallai wannan ya cika ɗan rainin hankali. In kama shi yana kalla min nono sannan ya zo yana wani kiran soyayya da balon-balon, har ma da wani in ya sake ganin su zai fasa su da allura. Ai kuwa ka sa a ranka yanzu ka fara yin arba da su, domin ba abin da zai sa in daina nuna maka su. A fili kuwa ta tura baki gaba tana ƙunƙuni, ni dai bana da balon-balon a jikina. Zage na kike yi ne? A'a, ni ban zage ka ba. Yayi ƙofa kana ya ce, kuma wannan uban abin da kika loda min, ni da waye ne za mu cinye? Dalla ki rage, ki bar min guda ɗaya. Wani jagwalgwalanki a wajen. Tana tura bakinta gaba.
Ta rage tuwon ya saura iya guda ɗaya. Ta ɗauki bowl ɗin miya ta zuba masa miya, sannan ta saka cokali a kai ta miƙa masa. Karɓan abincin yayi yana wani yatsina fuska da galla mata harara tamkar wanda yake shirin kai mata duka. Zama ta a gefe tana jiran ya fara cin abinci. Lokacin da ya kai cokali ɗaya a bakinsa, bai yi tsammanin jin abincin yayi garɗi har haka ba. Don son gaskata abin da yayi ya ji ya sa ya kuma kaiwa wani cokali da ya kuma kai wani cokali ɗaya bakinsa. Duk da ya ji daɗin abincin, taste ɗin was quite good, amma ko a fuska bai nuna ba, sai ma cin abincinsa da yake kamar ma wanda ya saba, ko kuma in ce kamar yanda ya saba. Yanda yake komai ɗinsa da class yana burge ta sosai. Abincin ma yana ci kamar baya son ci, sai wani irin tauna yake masa kamar ma wanda yake shan ice cream ko kuma yake cin chocolate. Hakan yasa ta shagala da kallonsa, musamman ma ɗan ƙaramin wannan red lips ɗin nasa. Har ya ɗago ya ganta tana kallonsa bata sani ba. Fahimtar da ya cewa yadda yake cin abinci da kuma lips ɗinsa take kallo yasa ya sake zuba mata idanuwa. Cikin yanayin gundura da irin kallo da take masa ne ya sa shi cewa, "Wai duk wannan kallon da kike min na menene, malama? Ko cinye ki kike so in yi ne? Ko na ci miki bashi ban biya ba ne kike son ki fanshe a jikina?" Maganar nasa da ya faɗa ne yasa ta yi saurin kawar da idanuwanta a kansa, ta ci gaba da kallon gefe abunta. Jin ya ajiye filet ɗin a ƙasa ne yasa ta ɗan kalle shi nan ma ƙasa-ƙasa, ba tare da ya mata kyakkyawar kallo ba. Cikin gadara ya ce, "Ban ƙoshi ba." Da mamaki ta kalle shi, domin kuwa bata yi tunanin haka daga wajen shi ba. Duk da kuwa ta haɗa shi da Ammi, amma bata taɓa kawowa a ranta zai ci ba, balle ma har ya buƙaci ƙari. Wani malmala ɗayan ta kuma saka masa dan kar ta saka ta biyu ta yi laifi. Ta zuba masa miya ta kuma miƙa masa. Haka suka zauna a falo yana cin abincinsa cikin kwanciyar hankali, ita kuma tana kallon gefe. Ga wayarta da ya saka aljihu bai bata ba. Ita tsoronta ɗaya kar ya ce ba zai bayar mata da wayarta ba, dan shi kaɗai ne yake ɗebe mata kewa. Sai da ya cika cikinsa da abincin da ta girka ya tabbatar da lallai ya ƙoshi kafin ya ture filet ɗin gefe, kafin ya ɗauki ruwa mai sanyi ya sha, yana hamdala ga Ubangiji, don shi kansa ya manta rabon da ya ci tuwo ko a Najeriya bai ci ba, ci yake yi can sosai ba, don kusan kaf abincin ƙasar nan ya saba da su, duk da ba wai sun kai na gida daɗi ba ne, domin ba sa da garɗin na gida. Sai da ya mai da hankalinsa jikin kujera ya kwantar yana lumshe idanuwansa kafin nan ta miƙe ta kwashe komai ta shiga kicin da su. Wanke su tsaf ta yi ta mayar da su mazauninsu. Ta dawo falon, yadda ta fita ta bar shi haka ma ta dawo ta iske shi. Tana son yi masa maganar wayarta, don in ya hana ta wayar nan ba ƙaramin cutar da rayuwarta yayi ba. Haka yasa ta tsuke bakinta ta yi shiru, ta zauna a hannun kujera da ke facing ɗin wanda yake zaune a kai, tana mai zuba masa daradaran idanuwanta. Ba tare da ya buɗe idanuwa ba ya ɗage giran sama da ta ƙasa, alamar baya son wannan kallo da take jifansa da shi. "Malama, ba na son wannan ma'aikataccen kallon fa. Wai mutum kamar maye komai ya ce shi baya so, sai ka ce wani aljani. Kai, ni dai kan na ga ta kaina Allah." Ta faɗa hakan a ranta kamar wanda ya karanci zuciyarta kuma ya ji me take faɗa. Kawai dai ta ji ya furta, "In kin gaji da zama da ni, ga hanya ai, ban riƙe ki ba, ban ɗaure ki ba, balle ma ki tsaya kina zagi na a zuciyarki." Da sauri ta kallo sa, abin da ya faɗa ne ma sai yanzu al'amuran ma ya sake bata mamaki da kuma tsoro a lokaci ɗaya. Sun kai mintuna kusan 3 a haka kafin nan ya miƙe ya shige bedroom ya bar ta a wajen. Ganin da gaske ba zai bata wayar tata ba ne ya sa hankalinta ya tashi sosai. Dan wayar nan shine komai ɗinta, da shi take waya da kowa, take jin muryarsu har ma ta gansu, da kuma shi take waya da Mum Rumanatu. Yanzu in ya tafi da wayar nan, ya za ta yi da rayuwarta? Tana cizon leɓe na takaicin da dana sanin barin wayanta ya shiga hannunsa. Ta shiga ɗakinta ta zauna a bakin gado tana saƙa da warwara ta yadda za ta samu ta amso wayarta a wajensa. Wani tunani ta yi, za ta bari sai ya yi bacci kafin nan ta sulale ta shiga ɗakin ta ɗauke wayarta kawai. Ai kuwa hakan ta tsara. Lokaci bayan lokaci tana duba agogo don ganin ƙarfe nawa. Har 10 ya yi idanuwanta biyu. Sai ta shiga toilet ta yi wanka, ta wanke kanta, ta fito da tawul a ɗaure a ƙirji. Ko da ta fito, kallon timing ta yi, ta yi murmushi don ta san yanzu by now kam ya yi bacci. Hakan ya sa cikin sauri da bata saba yi ba, komai nata ba ta yin shi cikin sauri. Komai bata tsaya ta shafa ba, kawai dai ta ɗauki kayan bacci red color, riga da wando mai laushi sosai. Gashin da yake jike yayi warware da shi, shi ma komai bata tsaya shafa masa ba, balle ma ta busar da shi. Turare ta fesa kawai ta nufi hanyar barin ɗakin. Ko da ta fito ta samu falon babu haske, ya kashe hasken wutan ko ina. Hakan ya mata daɗi kuwa, domin yanzu ta san ya riga da yayi bacci. Cikin ƙwarin gwiwa ta dinga tafiya tana laluben hanya har ta samu damar shigewa bedroom nasa. Bata wani sha wahala Wurin shiga ba, saboda ƙofar a buɗe yake, kawai dai a ɗan tura ne a shiga. Nan ma cikin ɗakin nashi babu haske sai iya na bedside lamp da ya zame blue light. Kamar yadda bata hasaso ba, hakan ne kuwa ya kasance. A kwance ta same shi wanda bacci ne kaɗai a jikinsa, babu komai da komai, rigan bacci ne kuma a jikinsa. Duk babu wani haske mai yawa a ɗakin, amma tana hango shi cikin tafiya irin na marasa gaskiya. Ta soma takawa sanda sanda, ta fara dube dube tana nema inda ya ajiye wayar, amma bata gani ba. Har ta gaji ta fara cire rai da ganin wayar. Wani abu ne ya ce ta kalli beside locker, akwai bedside locker akwai kuwa. Nan ta hango wayarsa da kuma nata wayar ajiye a saman locker. Murmushin jin daɗi ta yi, sai dai kan wani risk ɗinta a gefe da locker, risk ɗin a ta gefe da locker yake, nan yake kwance. Hakan yasa ta cire fargaba ta nufi wajen a hankali a hankali har ta ci nasarar ɗaukar wayarta. A madadin ta juya ta fita, sai ta tsaya buɗe passport ɗinta da niyyar son ganin su waye suka neme ta. Miss call ɗin Anti Amarya ta gani da na Ammi, sai kuma ma ta ga receiving, alaman an yi picking ɗin call ɗin. Ajiyan zuciya ta yi, ta juya da niyyar barin ɗakin. Hannunsa ya yi amfani da shi wajen riƙo hannuwanta na hagu, ya jawo ta da ƙarfi sai da ta faɗo kan gadon ta faɗa a kan shi. A gigice ta soma kiciciniyar miƙewa domin ta gudu, babu kuma hali. Abin da bata sani ba shine tun shigowar ta ɗakin idanuwansa biyu yana kallon duk wani abun da take yi a cikin ɗakin. Da kamar zai yi mata magana, sai kuma ya ce to bari ya tsaya ya ga iya gudun ruwanta. Ta ɗauki wayar za ta fice ne ya riƙo ta. Faɗuwar da ta yi unexpected a jikinsa ne yasa dukansu su biyu suka furta "Wash." Hannun da take riƙe da wayar ya riƙe, ya karɓe wayar a hannunsa, ya ajiye shi a gefen filo, sannan ya maida hannuwan nata baya ya murɗe, ya kuma haɗawa da ɗayar hannuwan, duka biyu ya murɗe hannayen nata da hannunsa guda ɗaya. Cikin wani irin narkakkiyar murya ya ce a cikin wani irin narkakkiyar murya ta ce, "Wayyo ash, wayyo hannuna Tajuju, hannuna, wayyo Allah da zafi, wash ash. Me ya kawo ki ɗakina? Akwai ajiyarki a cikin ɗakina ne?" Ya faɗa yana kallon fuskarta da ke dab da nashi. Sai ya mutsa fuska take tamkar ta ga kashi saboda zafin da take ji a hannun da ya murɗa mata. Ga idanuwansa da ya tsare ta da su masu kama da guba. Fuskar su yayi kusanci da kowannensu yana iya shafan numfashin ɗan uwansa. Numfashin su na gauraya waje guda. Na zo ɗaukar wayata ne fa." Ta faɗa tana mai jan maganar kamar wacce ta ci yaji. Ƙoƙarin miƙewa ta kuma yi, wanda hakan ya sa gashinta da ke kwance ta baya ya zubo musu ya rufe musu fuska. Slowly ya saka hannuwa ya kwashi gashin ya mayar da shi baya kafin nan ya ɗago haɓarta da tafin hannuwansa. With his sexy voice ya ce kuma tambayar ta, "Menene kika zo ya ɗaki na, Sabriya?" Kallon da bata yi shirin yi masa ba ta yi da mamaki a fuskar ta jin da sunan da ya kira ta. Ko a can baya ma da ba a santa da Asara ba, bai taɓa kiranta da Sabriya ba. Da asalinta ya bayyana kuma sai yake kiranta da Asara, amma yau shine da kansa yake kiranta da suna Sabriya. Abun ya taɓa mata rai wanda ya sa ta ji babu daɗi, wato har yanzu abun da ya faru a ransa yake ko? "Tajuju, da Sabriya fa ka kira ne, ko ka ma manta ni ce Asara ɗinka?" Ɗan ƙaramin bakinta da take motsawa tana masa magana yake kallo kafin ya kalli fuskar. "Yes, ko ba shine sunanki ba? Anni Asara ɗina is no more. Ba ta a tare da ni saboda ta ci amana ta, ta yaudare ni, ta yi abin da ban taɓa tunanin za ta aikata min ba. So she did not exist in the earth. Ta riga da ta wuce, ba ita kuma ba labarinta." Ruwan hawayen da ya taru a idanuwanta ne ya ɗiga akan hancinsa ɗis. Hannu ya saka ya lakici hawayen ya kalla kafin ya kalli idanuwanta da yake zubar da hawaye. "Me kuma na yin kuka? Dan na sanar miki da abin da na sani. Ha. Oh, do you want me to lie to you? Tajuju, ko da za a ce babu wannan soyayya tsakaninmu, but you have to know I'm your wife. Your wife, not a random girl who you don't know. Da irin muƙamin da kake da shi, na yi tunanin komai in ka gani za ka fahimta. Gaskiya gaskiya ne ko ƙarya. Sai dai ban yi hasashe mai kyau ba a nan. Baka iya gane yarinyar ba tunda aka haife ta kake renonta a matsayin wacce zaka aura, kake kula da ita. Ka so ta tamkar rayuwarka, a saboda dalilinta yasa baka taɓa kallon wata ƴa mace da wani manufa ba. Duk da ka rasa ta a rayuwanka, amma baka sare ba. Ka ci gaba da neman ta kuma ka cika wa mahaifiyarta alƙawarin kai zaka dawo da ita gida komin daren daɗewa, kuma hakan aka yi, kai ne nan ka samo ta. Duk da irin mummunar rayuwa da wannan yarinya ta yi, amma baka taɓa juya mata baya ba. Hakan ka ci gaba da nuna mata soyayya da kulawa har kai.
Har aka yi auren ku kai da ita, duk irin abubuwan da ka gani ka shanye kuma ka jure ka amshe ta a rayuwarka a matsayin abokin rayuwa. Sai kawai lokaci ɗaya wannan yarinya ta natsu ta zama mutuniyar kirki, kwatsam sai ka ga wani bidiyo na alfasha kuma da ita wannan yarinyar dai da ka aura ɗin, wacce tun bayan dawowarta cikin ahalinta babu inda take zuwa daga makaranta sai gida. Makarantar ma direban da ya kai su shine nan yake dawo da su. Haka zalika ko gidan dangi da ƴan uwa suka je, tare da ƴan uwanta take zuwa, kuma direba ne yake ɗauko su. Kai yanzu in za ka yi wa kanka adalci, ta ina wannan yarinyar ta samu damar yin wannan aikin asha da ka gani? Ba kai bincike ba, baka faɗa neman taya aka haɗa wannan bidiyo ba, kawai dai ka yanke mata hukunci, har ka yi mata duka akan abin da bata ji ba kuma bata gani ba. Hatta yunƙurin sakinta sai da kai duk akan abin da bata da masaniya akai. Ka juya mata baya tamkar baka taɓa saninta a cikin rayuwarka ba. Shin abin da nake so in sani, soyayyar wannan yarinyar ya fita a ranka ne gaba ɗaya da yasa idanuwanka ya rufe ka kasa ganin komai? Salon yadda muryarta yake fita yana rawa kaɗai ya isa ya nuna abin da ke ranta ne take amayar masa. Abin da bata samu damar amayarwa ba wata ɗaya da sati ɗaya da suka wuce a baya, a lokacin da suke mahaifansu a cikin garin Maiduguri. Sai yau ta samu ta faɗa masa abin da ke a ƙarƙashin zuciyarta. Ga wani hawaye mai ɗumi da ke zuba a idanuwanta yana sauka kan fuskarsa. Nauyin da ta jima tana ɗauke da shi a zuciyarta ne ta ji ya ragu saboda ta faɗi abin da ke damunta, abin da ko da yaushe yake hana ta samun sukuni, musamman ma in ta tuna yarinyar da ke cikin wannan bidiyo ɗin da bata da maraba da ita. Tabbas wani lokacin bata ganin laifin LTG akan abin da yake mata, saboda ta san ko da anti amarya ce ta ga wannan bidiyo sai ta zarge ta, balle kuma shi da aka nuna ma bidiyon domin a raba su. Maganganun da ta faɗa masa sosai ya kashe masa jiki, yasa ya ji kamar ma bai kyauta ba. Barinta da yake ita ɗaya ba tare da kulawa ba, ba wai kuma ya ajiye wannan magana ba ne ko dan albarkacin Ammi bata cancanci irin haka daga wajen shi ba. Ganin yayi shiru ya ƙi yin magana ne yasa ta soma ƙoƙarin barin jikinsa da iya ƙarfin da Allah ya bata tana kuka. Matse ta kuma yi a jikinsa yana kallon hawaye yake fita idanuwanta. "Ki daina, bana son wannan hayaniyar. Ki min shiru a nan," ya faɗa murya a hankali. Duk da haka bata daina kuka ba, ganin zuba mata idanuwa kawai yayi yana kallon ta, bai kuma cewa komai ba. Bayan ta shirun da ya faɗa, sai ta sake cewa, "Tajuju, na san ba za ka taɓa yadda da abin da zan faɗa maka ba, amma na san kai ɗin musulmi ne kuma mai daraja addininsa, kuma ka san hukuncin wanda ya rantsuwa akan ƙarya. Na rantse maka da Allah ɗaya da ya busa min numfashi ya halicce ni, ba ni bace a cikin wannan bidiyo ɗin, kuma ka bani dama, insha Allahu zan gabatar maka." Lumshe idanuwansa yayi akan ta ya kuma buɗe su, he's trying to figure out his telling the truth or not. Saboda wani ɓarin zuciyarsa ya yarda da maganar da ta faɗa masa, wani ɓarin kuma yana kokonto. Sai yanzu ne ya ga wautan shi na rashin bincike da bai yi ba. Ya kamata a ce ya bincika ko ma gaskiya ne ko kuma ƙarya ne, amma yanzu dole zai binciko ya gano who is behind all this. Shin ita ɗin ce ko kuma it is all a plan? Murya a daƙile ya furta, "Zan baki dama ki fitar da kanki kamar yadda kika ce ba ke bace. Ki tabbatar mini da cewa ba ke ɗin bace daga yanzu zuwa wata ɗaya shine abin da na baki, in ya wuce kuma baki da wani excuse. Sannan akwai sharaɗin da na yanke, seeing you in that video yasa na yanke ba zan iya zaman aure da ke ba. Daga yanzu har zuwa lokacin da zaki kawo min hujjar ki, zamu kasance ne kamar brother and sister, not a husband and wife. Duk wani abun da yaya yake wa ƙanwarsa zan yi miki shi, sannan kuma zan sake ki a duk sanda na samo miki miji na gari nagartacce wanda zai iya kulawa da ke, kin ji ko? Lastly shine bana son ki dinga kirana da Tajojo." Tafin hannuwanta mai laushi ta ɗaura a saman lips ɗinsa tana girgiza masa, wanda shine ya katse sa daga cikin faɗar abin da yake ƙoƙarin aikatawa na gaba. Ya tsaya kallon ta cikin mamaki. "Ko da za ka yanke duk wani sharaɗi da hukunci a kaina, kar ka hana ni kiranka da Tajojo. Wannan suna bugun zuciyata ne, ba zan iya kiranka da wani suna ba bayan wannan suna. Please Tajojo, wannan shine kaɗai alfarman da za ka yi min." Ta ƙarshe maganar kamar za ta zub da ƙwalla, idanuwanta na cikin nashi tana kallo. "Okay baby sister, na yarje miki, ki ci gaba da kirana da duk abin da kike so. I'm your brother by the way. So daga yau feel free around me, okay?" Okay? Ta faɗa tana kwantar da kanta a jikinsa ba tare da ya ganta ba, ta wani sauƙi ɓoyayyar ajin zuciya haɗe da sakin wani murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa.
Hakan da ya faru, ta yadda matakin samun nasara, tunda yanzu sun gangaro wannan matakin, komai zai zo daidai insha Allah. Ko babu komai za ta kira Mama Rumanatu ta faɗa mata wannan daddaɗan labarin abin da ya faru. Shine kuma LTG ta ƙudiri aniyar shi da kanshi sai ta saka shi ya janye wannan kalmar da ya yaya da ƙanwar da ya faɗa. Wannan alƙawari ne ta ɗaukar wa kanta. Tsananin farin cikin da ya shige ta ne ya sa ta sake rungumarsa sosai, tana mai murmushin jin daɗi na wannan dama da ya bata a rayuwa. Da mamaki yake shafa bayanta, ganin daga kuka kuma ta koma murmushi. Ya yi tunanin wannan maganan da ya faɗa mata zai ɗaga mata hankali, amma sai ga saɓanin haka. Me yasa kike murmushi, baby sister? 'Cause you give me a chance to prove my innocence. Shi ne ya saka ki wannan farin cikin haka? Ba tare da ta ce wani abu ba, ta miƙe a jikinsa tana riƙe hannuwansa. Duka-duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 65. Har kullum dai ni ne naku shugaban bare-bare na duniya, Sadiq Namiji One.